A yau ne Majalisar Dokoki ta amince da kasafin kuɗin shekara ta 2021 na sama da naira tiriliyan 13 da biliyan 500, bayan da majalisun dokokin biyu kowannensu ya amince kana suka zartar da dokar a zaman majalisun daban-daban wanda ya gudana a Abuja. Majalisar Dattawa dai ta amince da kasafin kuɗin ne bayan shugaban kwamitin kasafin kuɗi, Sanata Barau Jibrin, ya gabatar da rahotonsa a zaman majalisar na musamman a yau a Abuja. Sanata Barau Jibrin ya bayyana cewa idan aka aiwatar da kasafin kuɗin yadda ya kamata, zai taimaka wajen magance ƙalubalen tattalin arzikin da ƙasar ke fuskanta a halin yanzu. Bugu da ƙari, sanatan ya bayyana cewa kasafin kuɗin ya ƙaru zuwa naira tiriliyan 13 ne da biliyan 500, bayan da majalisar ta ƙara naira biliyan 505 akan daftarin kasafin kuɗi na naira tiriliyan 13 wanda tun da fari shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar a zauren majalisar.
But it's for us to ensure that between now and when that sole administrator will go, that the funds appropriated are properly utilized. It's not a good situation, but we just have to make the best use of where we find ourselves.
Shirin Ga Fili Ga Doki ya zanta da Sanata Barau Jibrin akan wannan lamarin.
An samu hanya ta yadda za a taimaka tattalin arzikin nan kuma ta yadda za a farfaɗo da shi. To wannan shi ne babban abin da muka sa a gaba wajen tsara shi wannan kasafin kuɗi. Dama aka ce mutum shi ajizi ne, ta da yake su wani kuma ɓangaren zartarwa sun nasa aikin, domin kuma muka sa tamu basira a ciki. Kamar da faɗa, kuma babban abin da ya zama da shi ne alƙiblanmu shi ne ita ce wato tabbatar da kanta a ɗauko hanyar da za a samar da yadda za a gina ƙasar nan, za a gina tattalin arzikin ƙasar nan, musamman hanyar da za a fitar da tattalin arziki daga cikin irin halin da ke ciki a yanzu saboda wato cutar COVID-19. Kamar yadda kowa ya sani, COVID-19 ita wannan cuta ta kawo matsaloli kala-kala. Kuɗin shiga na gwamnati ya yi ƙasa, musamman ta farashin mai da kuma hada-hadar kasuwanci a cikin gida ya samu matsala. Wannan sai ya janyo komai ya ƙasa ta fannin tattalin arziki. A wannan yanayi me ake buƙata shine a shigo da abubuwa wanda za a zaburar da tattalin arziki don kuma ci gaba da aiki. To shine abin da muka yi, muka mai da hankali a kai, yadda za a zaburar da tattalin arzikinmu don tsarin tafiyar da abubuwan tattalin arziki ya dawo kamar na da.
Shin akwai ƙari ne a cikin kasafin kuɗin da ya kawo ƙarin?
Akwai, musamman na farko dai a hasashen da aka yi na kuɗin shiga, saboda ana ta tunanin cewar da akwai matsala ko za a samu wato tashin cutar COVID, wato za a sake samun tashin cutar wanda ba sai an samu wata lafa. To sai ya zama da an tsorata da yawa, wanda sai shafi tattalin arziki. Saboda haka sai ya zama na wato hasashen mu na kuɗin shiga sai aka yi ƙasa da shi. To kuma sai ya zama na da aka yi wannan ɗin sai aka samu kurakurai, kuma muka zo muka dudduba saboda cewar akwai kuɗi wajen kusan biliyan 100 wanda ba tafiyar da hasashen su kamar da ya dace.
An dai kasafin kuɗin ne kan dalar Amurka 40 na kowace gangar ɗanyen mai, inda aka ware naira tiriliyan 3 da biliyan 324 domin biyan bashi. Za a kuma kashe naira tiriliyan 4 da biliyan 1 wajen gudanar da manyan ayyuka, yayin da za a kashe sama da biliyan 400 kan ayyuka na kullum da kullum. Idan dai za a iya tunawa, ranar 8 ga watan Oktoba ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin kuɗin a gaban majalisun biyu a Abuja. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, Ga Fili Ga Doki.